Rikita-rikitan da jam'iyyar NDC ta shiga, ni bana murna, saboda ba a dariyan motan gawa. In 2025 NDC bata applying ba, bata shiga registration process da aka yi na jam'iyyu ba, bata applying ba, bata participating ba, bata rubuta letter of interest ba, letter of interest cewa a matsayinta na jam'iyya. Amma ta tafi Federal High Court Lokoja. Ban san what is their backing, ban san wani backing suke ba, kotu ta yi musu registration. INEC bata mata registration ba, kotu ne ta yi wa jam'iyyar NDC registration. Kuma the same kotun da ta mata registration yanzu tana so ta cire ta a registration, tana so ta yi deregistration nata, tana so ta cire ta a matsayin jam'iyya. Me wani court order suke da shi, wani legal backing suke da shi? Oho, ba mu sani ba, Allahu a'lam, ba mu sani ba. Amma jam'iyyar NDC ba jam'iyya ba ne, a jam'iyyance ba jam'iyya ba ne. Ba wai ba na murna abin da yake faruwa da su, saboda in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa wa kanka ruwa. Wannan shine maganan gaskiya. Kun ji abin da kotu ta faɗi, kun ji abin da INEC ta faɗi. INEC through their spokesperson suka ce za su bi dokan da kotu ta faɗi. Suka ce za su bi doka da kotu ta faɗi da kuma umarnin da kotu ta ba da. Amma suna jiran CTC, that is certified true copy, daga kotu kafin su yanke hukunci na deregister na jam'iyyar NDC. Lallai jam'iyyar ADC ta shiga rikita-rikita. Ba irin maganan banza da mutanen nan ba su yi mana ba, mu 'yan ADC. Ai ya kamata ku ba jam'iyya ba ne, ba ku da jam'iyya, an yi deregister naku, ku dawo jam'iyyar mu, ku ba jam'iyya ba ne, kaza da kaza. Wannan lawyer Abba Hikima ba irin maganan banza da bai yi ba. Zan sa muku maganan banza da ya yi. You understand? Yanzu ba wanda ya kai shi ihu. In kun je pejin shi, hankalinsa ya tashi, ihu yake yi. A duk wanda yake murna azzalumi ne, kaza da kaza. Amma da yana murna saboda an yi deregister ɗin jam'iyyar ADC, yana murna. Amma yanzu da ya faru da shi, ya ji zafin abun, ya ce duk wanda yake murna azzalumi ne. Amma da shi ba azzalumi ba ne. Kun gani, wannan abin da yake faruwa da NDC jarabawa ne gare mu. Mu a matsayinmu na opposition ya kamata mu haɗa kanmu gaba ɗaya mu yi facing wannan gwamnati. Wannan gwamnatin manufanta shine it is a long time plan da suka shirya cewa ba sa son wani jam'iyya, ba sa son wani jam'iyya mai ƙarfi ya yi takara da su. They believe cewa ba su yi aiki ba, jama'a ba sa son su. They believe cewa majority of Nigerians ba sa son Bola Ahmed Tinubu kuma za su kada shi a zaɓe. Shi yasa baya son ADC ne ko NDC ne su yi takara da shi. He believe cewa za a kada shi a 2027 saboda mutanen Najeriya ba sa son shi. Ya cire tallafi, yana so kawo haraji. You understand? Bai yi capital project ba, ba abin da ya yi mutane, ba abin da ya yi a matsayin shi na shugaba. Shugaban mutanen Lagos ne, amma ba mutanen Najeriya ba. So he believe cewa zai faɗi a zaɓe, shi yasa yake ƙoƙarin ko ta halin yaya yana amfani da agents wurin rusa jam'iyyun adawa. Wannan ba wai NDC ba ne kaɗai, har ADC ma ya sa su a gaba da sauran Accord Party, APM, YPP, duka Zenith Party, duka ya sa su a gaba, yana so ya deregister nasu. Mu ma muna jiran mu ji hukuncin mu ranar 30 ga watan nan. Za a yanke wa ADC ko za ta yi takara ko za ta zama a ballot or not. Amma mu muna da yaƙinin cewa muna da dalilai masu ƙarfi da zai sa mu zama a ballot. NDC, ina kira wa jam'iyyar ADC cewa su dawo mu haɗe, mu yi tafiya mu kada wannan gwamnati. Manufarmu ɗaya ne, shine kada wannan gwamnatin na Omoloko 2027, mu kada shi sai mun haɗe. Mu daina zagin juna, mu daina cin mutuncin juna, mu daina habaici wa juna, mu daina yarfe wa juna, mu daina dariyan juna, mu haɗa kai mu yi facing wannan gwamnatin, shine the best thing. Amma lallai jam'iyyar ADC ta shiga rikita-rikita. In baka sani ba, shine registration process da aka yi a 2025, NDC ba ta yi participating ba, ba ta yi applying ba, ba ta rubuta letter of interest ba. 14 jam'iyyu adawa ne guda 14, jam'iyyar adawa guda 14 ne aka yi rijista nasu. Babu NDC. NDC ta je kotu, Federal High Court a Lokoja, aka ba ta court order. You understand? Kotu ta yi rijista nata ba tare da INEC ba.
So yanzu kuma kotun da ta yi rijista nata, ita kuma ta zo ta yi deregister nata. Shi yasa na ce ta shiga rikita rikita wanda sai dai Allah ne kaɗai zai fidda ita. Allah ya sa mu dace.